Kan koka bar talakawanka a cikin yunwa da zaman bukka, ko yawon maula ko sadaka, ka sani har yanzu suna sarka, kowa ya gani zai zage ka.
Da alama dai Malam Nomo ya cika ɗan halali bayan da ya aiko ci gaban wasiƙarsa zuwa ga mai girma gwamnan Kano, Injiniya Abba Kabiru. Bayan dubun gaisuwa da yare na buɗe wasiƙa, yau ma dai Nomo ɗin ya fara da jinjinawa mai girma gwamna, duk kuwa da cewa kaba'irai da ƙoƙarin shaƙe wuyan manoma ya ce zai haskawa gwamnan. Amma dai bari mu buɗe wasiƙar don jin abin da malam ya ƙunso a cikinta.
Kuma ba mai ce makacin kalki mai zalunci ya shige daki.
Zuwa ga mai girma gwamnan Kano, Injiniya Abba Kabiru, da fatan kana cikin ƙoshin lafiya da kai da dukkanin masu kishin Kano cikin muƙarraban gwamnatin taka. Malam Nomo ya ce, ni dai na daɗe ina ta'ajjubin yadda ake cin dunduniyar mutumin kirki kamar ka, da a zahiri dai ya nuna yadda kake ƙoƙarin kyautatawa da jibintar al'amuran al'umma. A irin wannan yanayi da yawancin 'yan siyasa da masu mulki buƙatunsu na ƙashin kai suke karewa saɓanin buƙatun al'umma. Kwanan nan ma dai na sake jin ka ƙara sahalewa domin aiwatar da gyaran wasu ƙananan madatsun ruwa a zaman majalisar zartarwa domin inganta noman rani da bunƙasa tattalin arzikin jihar Kano mai albarka. Sahalewa dai, iya sahalewa, babu laifi maƙogaron gwamnatin na fitarwa mako bayan mako domin gudanar da ayyukan da za su inganta harkokin noma da ci gaban al'ummar karkara a Kanon mu ta Dabo. To amma ya batun aiwatarwa, ya mai girma gwamna? Ana bincikawa ko kuma dai babu buƙata saboda ka amince da 'yan amanar taka? Ya mai girma gwamna, ina batun gyaran dama-damai kimanin 27 da jihar Kano ke da su waɗanda ka sahale ƙarƙashin ma'aikatar wancan da a baya aka yi ta cece kuce a kan lamarinta? Akwai dai buƙatar a duba, ya mai girma gwamna. Ko da ke dai da kanka ka faɗa akwai maciya amana cikin muƙarraban gwamnatin taka.
Ko jiya ban yi bacci ba, na kasa bacci saboda rahoton da nake ji ba shi da kyau, ba shi da kyau. Duk wanda ka ɗauko ka ɗora wa amana, ko babba ko ƙarami, sai a ce ya ci.
Ni dai Nomau ina ganin, ya mai girma gwamna, akwai buƙatar ka sanyo baƙin gilashin nan naka, idan da hali ma ka aro takalmin ƙarfe domin markaɗe duk wani mai ƙoƙarin cutar da manoma, domin su ne ruhi kuma su ne takamar kowace irin al'umma. A sakin layin wasiƙar Malam Nomau da ya aiko zuwa ga mai girma gwamna. Malam Nomau ya ce abin ta'ajibi fa baya ƙarewa, ya mai girma gwamna, musamman ma da irin wannan lokaci da da bakinka ka faɗa cewa maciya amana sun yawa, akwai dai buƙatar a duba, ya mai girma gwamna.
Duk wanda ya fito da wani abu wanda zai kawo mana cikas ko kuma zai ba wa al'ummar jihar Kano kunya, to babu shakka za mu sallami wannan mutum, kuma kowaye kuma kowace ce.
Ya mai girma gwamna, nan gaba kaɗan zan shaida maka yadda ake ƙoƙarin shafe tarihin madugun da kai imani da shi a siyasa. Wani aikin alheri ya yi a lokacin yana gwamna da ni dai Nomau nake ganin wannan aiki yana taimakawa manoma da al'ummar karkara, amma yanzu ana faɗin ana ƙoƙarin cefanar da wancan aiki. A sakin layin ƙarshe na wasiƙan ma Nomo da ya aiko zuwa ga mai girma gwamnan Kano, Injiniya Abba Kabiru.
Aikin talaka kan kai wannan ba maikinka da faɗawa zabura kai aiki, nan ne aka san mutumin kirki mabucin adalcin mulki, kuma ba mai ce makacin kalki mai zalunci ya shige daki.